Ki kwantar da hankalinki. Kar ki sa wannan abin damuwa a zuciyarki, ke ma ki zo ki ɓage da wata cutar. Fulani, yadda kike da'awar wannan ɗanki ne a kwance ba shi da lafiya, ni ma haka nake ji a cikin zuciyata. Ɗanki ne, ɗana ne. Kawai abin da ya fi kamata mai masa a nan ba kuka za ki dinga ba. Mu yi addu'a Ubangiji Allah ya tashi kafaɗar Yarima. Shi ne mafita kawai.
Haka ne, ka daɗe ba za ka gane ba. Yaron nan yana cikin matsanancin wani hali. Dole ne in yi kuka.
Wannan gaskiya ne, Fulani. Kamar yadda na gaya miki a fada jiya, na yi umarni Malam Yahaya ya zo kuma ya tabbatar min da cewa zai masa addu'a kuma zai ba shi wasu magunguna da za a ba shi. Ya kuma gaya min cewa in Allah ya yarda, da izinin Allah, Allah zai tashi kafaɗar Yarima. Saboda haka abin da za a yi mishi, Allah ya sauwaƙe masa, Allah ya yaye masa, kuma Allah ya tashi kafaɗarsa.
Amin.
Abin da ya fi so kenan, ba kuka ba.
Allah ya sa.
Amin, amin. Ki daina wannan kuka, addu'a za ki masa maimakon kuka.
Ko da yaushe kai ne kan gaba, ko da yaushe kai ne ja gaba, kai ne ka zama ɗaya kuma kai ne shugaba, ja gaba. Amma ja gaba ne gaba gaban gaba, ja gaba, ja gaba, ja gaba, kai ne ja gaba.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami. Maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami. Dakta Ibrahim ne ɗan Najeriya. Annur Islami. Masanin lakani daga tushe sannadi na sadama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wasalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Kilin Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD, Sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos. Babban ofishinmu na a nan cikin garin Kano a kan titin Court Road, opposite da gidan mai na Amasco. Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Dello kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré. Sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunanmu.
Amin malam. Amin malam. Amin. Allah amin. Allah ya biya. Allah amin.
Alula ala ilmi ilimi.
Amin malam. Amin malam. Amin malam. Amin. Fatiha malam.
Alhamdulillah. Masha Allah. Mu dai mun riga mun kammala da wannan. Mun yi addu'a, mun yi iyaka turaren da za mu yi masa, da duk wani magani da za mu yi masa. Can kuma ragowar mun bawa Allah subhanahu wa ta'ala, shi zai yi nashi.
Gaskiya ne
wannan. Madalla. To madalla.
Ah, kaga fa nan Yarima na motsi. Kaga ikon Allah. A a a a, masha Allah. To abu yayi kyau malam, Allah ya saka.
Insha Allah.
Na tabbata idan mai gari ya samu labarin hannun Yarima ya motsa, kai ba ƙaramin alheri za a maka ba. Allah ya saka da alheri.
To masha Allah. Masha Allah.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Alagafarta malam, dalilin da ya sa muka sa aka kira mana kai ba don komai ba, don mu shaida maka cewa addu'a da kawai Yarima, Allah ya amsa ta, kuma Yarima ya samu lafiya. Sannan maganin da ka ba Yarima, Yarima ya yi amfani da wannan magungunan, ya kuma shaida min ya samu gamsuwa, ya samu ƙarfin jiki. A wannan lokaci nake so in yi amfani da wannan fada tamu mai maka godiya. Allah ya saka da alheri.
Alhamdulillah. To masha Allah, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangijin talikai, wanda ya halicci sammai da ƙasai. Muna godiya. Hakika wannan samun lafiya ta Yarima iko ne na Allah, ba don maganin da na bashi ba. Wato maganin da na bashi shi ya zamo sila na samun lafiyansa.
Alhamdulillahi, wannan magana ranka ya daɗe da babban malamin nan ya faɗa haka take. Saboda haka da cuta da waraka duk na Allah ne. Kuma tun da Yarima ya samu sauƙi, muna yi wa Allah godiya, Allah ya ƙara Yarima lafiya.
Dangane da wannan al'amarin da yake faruwa a cikin wannan garin na mutuwan amare, a ranar akasarinsu suke mutuwa. Na yi iyaka bincike na, na yi istikhara, na ga cewa abu ɗaya ne kawai wanda za mu yi akan wannan al'amari. A samu jaruman matasa su je su kai ma Malam Huzaifa ziyara. Dalili na kuma na faɗar haka shine, duk a ranar da na ƙoƙarin na buga ƙasa domin in san wannan al'amari, sai in ga ƙasa ta zame min tamkar murhu wanda aka ɗora shi mai mugun zafi, sai in kasa taɓa wannan al'amari nawa. Haƙiƙanin gaskiya, Malam Huzaifa babban malami ne, kuma malamin nan shahararren malami ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi shi da ilimi kala-kala mai ɗumbin yawa na rayuwa. Wato zamana da shi na koyi darussa na rayuwa, alkhairi da yake tare da shi da ilimi da yake tare da shi sosai a rayuwa. A wannan halin da kuka tarar da ni, da kuke gani na ni malam ne, to wallahi duk waɗannan al'amuran na ilimi a gurin shi na koya.
To, Malam Yahaya, shi wannan Malam Uzaifa da kake bayaninsa a wani gari yake da zama?
Wato Malam Huzaifa yana zama ne a garin can Ɗanduna, birnin Ɗanduna.
Wai birnin Ɗanduna wanda na sani, ko kuma a'a, wani gari ne birnin Ɗanduna can wata nahiyar da ba mu sani ba?
Kai, garin Ɗanduna, Allah baka nasara. Aljani da masifa da bala'i. Da ka je Ɗanduna fa gwanda ma ku cancan lahira ka tafi, ka san ba za ka dawo ba. Mararrabar garin Ɗanduna da lahira kawai ɗaya ne wallahi, kabari ne babu.
A ranka ya daɗe, ni fa abin da nake kallo, maganar malaman nan fa da ake ta maganar su a ba su. Domin wannan matsalar da muke ciki fa, ranka ya daɗe, garin jajibe jajiben malaman mu fa muka riga muka jajibo wani, aka ɓata mai rai, aka hasala shi, muka shiga cikin wannan masifan mace mace da ake ta yi. To gwara a ƙyale su, mu bar wa Allah ikonsa.
Tsatsuba? Tsatsuba kake cewa? To ka ci gaba da yi. Kai tsatsuban nawa ka warkar?
Nawa ka warkar a tsatsaba? Kai kana ana magana kana zare min ido kamar kare a kicin.
Ni abin da nake gani, saboda kaga garin neman gira kar a zo a rasa ido, ranka ya daɗe. A rabu da maganar malaman nan, bokayenmu da 'yan tsibbe-tsibben nan namu na cikin dawa suna iya ƙoƙarin su, a ƙyale su a ga gudun ruwansu mu ga me za su yi ƙoƙari a kai.
Haba san kila, ana magana ta malamai kana maganar bokaye. To bokayen da kake magana idan aka daɗa ba su ƙarfi su za su jefa mu cikin matsalar da ba mu san ranar fitar mu ba wallahi. Wannan gaskiya yake gaya ma, Allah baka nasara, ka duba maganar nan. Kuma kai ka san duk inda ka ji malami ka san akwai waraka. Ko ka taɓa ganin jahili ya zama malami? Ka taɓa ganin jahili ya zama malami?
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibb sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin-Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Eh kuwa jama'a, mai gari ya aiko mu ya ce akwai taro a fada. Eh kuwa jama'a, mai gari ya aiko mu ya ce akwai taro a fada. Eh kuwa jama'a, mai gari ya aiko mu ya ce akwai taro a fada. Eh kuwa jama'a, mai gari ya aiko mu ya ce akwai taro a fada. Eh kuwa jama'a, mai gari ya aiko mu ya ce akwai taro a fada. Eh kuwa jama'a, mai gari ya aiko mu ya ce akwai taro a fada. Mai gari ya aiko mu ya ce a gaya muku. Eh kuwa jama'a, mai gari ya aiko mu ya ce mu gaya muku. Mai gari ya aiko mu. Eh kuwa jama'a, mai gari ya aiko mu ya ce akwai taro a fada.
Wa'annan mutanen, to wai yaya aka yi har ma suka fahimci wani abu a cikin lamarin nan, har suka yi wannan tunanin? Anya ba wani ne ya shirya musu wannan abun ba? Tallan me min nanai.
Ya Nasir, Umma kin ga ya Nasir.
Ya Nasir. Nasir.
Ayya.
Alhamdulillah. Nasiru sannu. Ikon Allah. Sannu Nasiru. Sannu Nasiru. Sannu.
Kwana na nawa a kwance?
Yau kwanan ka 5. Sai Allah ya kawo wani malami mutumin kirki yi maka magani da har mun fidda ranka.
Malami kuma?
Malami, Allah ya kashi wani mutumin kirki shi ya maka magani ka warke.
Da ya yi min magani, to me ya ce dangane da matsalar garin nan?
Ya yi magana yaya, kuma ya faɗi matsalan garin, ya faɗi inda za a je a samo maganin. Amma ina jin raɗe-raɗi a gari ana cewa hanyar garin na da matuƙar haɗari.
To wace iri hanya ce da har mutane suke kambama haɗarin ta haka?
Ya ce za a samu warakan abin da ke damu, amma sai an tafi garin Ɗanduna. A can ne wanda yake da maganin da zai kawo ƙarshen wannan abin da ke damun garin nan yake can. Yanzu haka mai gari yana can fada yana haɗa kan matasa wanda za su ka yadda za su tafi can garin. Ina za ka? Nasiru.
Da ni za a tafi.
Nasiru, kar ka tafi. Nasiru. Nasiru.
Da ni za a tafi.
Kar ka tafi, Nasiru.
Sai na tafi.
To Yarima ina za shi?
Salamu alaikum.
Lafiya, lafiya, Yarima tashi. To ai ina za ka ne? Kai da ba cikakken lafiya ba, Yarima.
Ni ma tafiya zan.
To ai Yarima, abin da ake jiya wannan gari da ake bayani ba wai iska ce ta abin da mafa cutarwar da take cikin dajin nan aljanu ne da kwankwamai, kuma akwai tarihi mai yawan yawa, duk mutumin da ya shiga dajin nan baya bullewa. Algaba ta malam, shi da ba cikakken lafiya baya bi su.
Wannan tafiya ce za a yi akan wata matsala da ta addabi garin, kuma kai ne shugaban garin, ya kamata a ce da jininka aka tafi. Ni zan ci da ikon Allah da girman Allah za mu tafi cikin nasara kuma mu dawo cikin nasara.
Abin da nake so in ce, tunda har Yarima ya amsa zai iya, kuma ya faɗa Allah ya ce Allah zai kai su lafiya da su lafiya, to algaba ta malam, mu ma sai mu masa addu'a, Ubangiji Allah kai su lafiya ya dawo da su lafiya. Amma kan kai addu'a, akwai zoben nan da ka bani, to ni ma yau zan ba Yarima da shi, kuma ina taya shi addu'a, ina ƙara addu'a kamar yadda Allah zai kai su, Ubangiji Allah ya dawo da su lafiya.
Amin, amin.
Shi wannan idan ya tafi, ai dama shi an san ya je yawon duniya, amma wannan idan aka yi asarar ai ba laifi ba aka yi wuri, amma kada a ƙyale Yarima idan Allah.
Allah ya taimake ka mai gari.
Na'am.
Ai jininka duk inda ya shiga jarumi ne. Wannan Yarima da kake gani shine jarumin jarumai. Ina da tabbas ɗin cewa duk garin nan, ƙasar nan, in ka zage ba za ka samu irinsa ba.
To alhamdulillah.
Sannan kuma ƙwanƙwamai da kake tunani a hanya suna buge mutane. Ƙwanƙwamai babu abin da za su yi masa. Ba su isa su masa komi ba, yanda ƙwanƙwamai zai gansa haka za su bar shi da duk bala'in da yake hanyar nan. Na san jarumi.
Gaskiya ne.
Sai masa addu'a. Ya Allah, kana ganin bawanka da zai tafi, Allah ka bashi sa'a. Allahumma amin.
Amin.
Fatiha.
Amin.
Jagaban, jagaba, jagaba.
Ni fa gaskiya har yanzu na kasa natsuwa sakamakon tafiyan ɗan uwana wannan garin. Saboda har yanzu ban taɓa jin wanda ya faɗi wani abu mai daɗi ba Akan wannan garin ba.
Bakon malamin nan ya faɗa, ya ce in dai sun haɗu da shehin malamin nan, waraka ta garin nan ta ƙare. Kuma kin ga daga wannan lokacin ni ma mun samu cika ba da na soyayya ni da ke.
Ka san da cewa Yaya Nasiru shi kaɗai ya rage mu a wannan garin, saboda haka dole in shiga zillimi a kansa, musamman idan na tuna cewa zan iya rasa shi shi ma.
Ba za mu rasa ta Hindatu. Ki tuna malamin nan ya ba su addu'o'i na tsari daga mugan shaidanu da kuma mugayen mutane. Hindatu, insha Allah, insha Allah Nasir zai da lafiya.
Allah ya sa, amma ni har yanzu hankali na bai kwanta.
Barka da wa alaikum salam. Mawɓe boje laral, mawɓe boje laral. Ha, barka da zuwa.
Wai ka san abin da yake faruwa a cikin garin nan?
Me yake faruwa?
Yanzu nan mai gari ya tura matasa guda uku zuwa can garin Ɗanduna. Wai za su nemo magani akan matsalar da take damun garin nan.
Ha, garin Ɗanduna. Ina mamakin yadda za a yi matasa su bi wannan hanyar zuwa garin Ɗanduna bayan hatsari da masifar da ke hanyar nan yayyawa.
Haka ne maganarka. Mai gari ya samu tabbaci daga wajen bakon malamin, shi ne ya amince ya tura waɗannan matasa su je su yi wannan tafiya ta garin Ɗanduna.
Amma to me ya bashi tabbacin hakan?
Tabbaci ne akan cewa idan suka je can ɗin za su haɗu da wani shehin malami wanda shi ne zai kawo duk ƙarshen matsalar da take faruwa a garin nan.
Malam Uzaifa, Malam Uzaifa, to hakan yana nunawa cewa ɗan uwana na nan a raye a wannan duniyar.
Muna wa Allah godiya da yake ba mu dama mu shiga daji gurin neman muku ingantattun magunguna waɗanda za su warkar da dukkan lalurar da ke damun ɗan adam. Daga cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine, kamar cutar HIV da al'umma da dama suka ɗauka cewa babu maganinta. Tabbas babu wata cuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar face ya saukar kuma da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To alhamdulillahi, mun karɓi lambobin yabo a gurin al'umma da dama da muka ba su maganin cutar HIV kuma suka warke da izinin Allah. Muna zurfafa bincike, sannan muna ƙoƙari wajen shiga dajijjika daban-daban domin binciko muku ingantattun magunguna, itatuwa, haɗi da tsirrai kan koyarwa ta addinin Musulunci. Ina masu fama da matsala ta istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Domin shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa da kasala da kuma yawan bugun zuciya. Da tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Yana kawo yawan mantuwa, sa'annan in yayi yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Wannan kaɗan kenan daga illolin da istimna'i yake haifarwa. To cibiyar Al-Yusra ta tanadar muku sahihin magani a kansa, wanda idan mutum yana so ya daina bai daina ba, idan muka ɗora shi a kansa zai daina yin sa da izinin Allah. Ina masu fama da hepatitis A ko B ko C ko kuma ciwon koda. Duk wata cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu. Muna da ƙwararrun ma'aikata masu gwaji da bincike wanda suke gwada mutum kamun su ɗora shi kan irin maganin da ya dace da irin jinyar da ke damunsa. Muna hulɗa da al'umma daidai ƙarfinsu, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra da izinin Allah. Haka kuma cikin ƙasar Nijar muna Maraɗi, za a same mu a Agadas, za kuma a same mu a cikin garin Yamai. Mutanen Libya za ku iya kiran wannan lambar domin Tuntuɓar ofishinmu inda yake a cikin ƙasarku da izinin Allah. Duk lambar da kuka ga an rubuta suna a ƙasanta, lambar garin ne, insha Allahu za ku iya kira ku tuntuɓi inda ofishinmu yake. Sa'annan muna tura saƙonnin magungunanmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci da izinin Allah.
Wannan shiri mai suna Jagaba yana zuwa muku a duk ranar Alhamis a tashar mu ta YouTube channel mai suna UT Ahmad TV da misalin ƙarfe 8 na dare. Sannan yana zuwa a Hijira a ranar Alhamis misalin ƙarfe 8:30 na dare.